Littafin Ruhina, littafi na huɗu, wata shahararriyar marubuciyar nan ta rubuta muku shi, Maman Sultan, ni Kwatima zan karanto muku shi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ku shiga YouTube ku lalibi tashar Zafafan Hausa Novel, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan littattafan Hausa a koda yaushe.
Ci gaban labari, Mina ce ta shiga da sallama, ta samu Ayyan kwance. Ta shiga cikin ɗakin Mami don ta gaida ta. Bayan ta fito, ta samu Ayyan. Ta ce, "Ke, tashi, kin san musabakar nan sauran sati 3." To me ya faru? Ni fa gaskiya ina ji kamar wannan karon ba zan yi participating ba. Au, haka ma zaki ce? Wannan karon shine mai matuƙar muhimmanci, amma ki ce ba za ki ba? To shikenan, ni ma tabbas wannan karon ba zan yi participating ba. What are you saying? Cewar Ayyan. I don't know, Mina ta furta hakan. But Mina, you have to participate. Don't say that we have to. Suna cikin haka ko sai ga Mami. Ta ce, "Me yake faruwa ne, Mina?" Mina ta kwashe komai ta faɗa wa Mami. Ta ce, "Ayyan, me yasa ba za ki yi participating ba?" Ta ce, "Mami, wancan lokacin fa da muka yi na jiha, bayan mun je na ƙasa, wai shigar mu sai mun sauya ta kamar na Larabawa. Hakan yasa naki karatun. Suka yi ta kira na, na ɓoye a masaukin mu da niyyan cewa bani da lafiya." Bayan ta gama ba da labarin komai, Mami ta ce, "Zaki yi wannan karon sabida ni Ayyan." Ayyan ta ce, "To Mami." Mami ko tana gama furta hakan ta fita daga ɗakin tare da tunanin wauta irin na Ayyan. Mina ta ce, "Ai ni Ayyan ban san matsalar ki ba. Bayan duk hijab ɗin da muke sawa masu face mask ne, babu fa wanda zai iya gane mu. Kuma ke ma kin san da cewa kullum muka fita ba gane mu ake yi ɗin ba. Kuma ita shigar Larabawa da kike gani, idan kika so zaki iya sa face mask wanda ba kowa ba ne zai gane ki." Mina ta ci gaba da faɗa mata haka. Kuma bayan kin san da cewa face mask al'adar babban gari ce. Banda ma a wannan zamanin tamu ta corona, babu mai iya shiga ba tare da face mask ba. So ki kwantar da hankalinki. Abinka da gari masu kuɗi Abuja, domin a nan za mu je na national, za a gayyaci ƙasashe da dama kamar su Ghana, Cameroon, Nairobi, Niger da Chadi da ma dai sauransu. Ke na ji. Tashi mu fara kafin lokacin Islamiyya ta yi, cewar Ayyan. Haka ko aka yi, Mina na kira'a, Ayyan ko na duba mata. Ita ma Ayyan ɗin haka aka yi ɓangaren ta, tana nata kira'an, Mina na duba mata. Muryar nan tasu idan ka jiyo sai ka rantse 'ya'yan Larabawa ne, masha Allah. Husna da Ummi ko iyayen nasu sun haɗa musu biki na gani na faɗa. Abinka da 'ya'yan masu kuɗi. Aiko a nan Mina Event aka haɗa musu nan na garin Kano, aka yi manyan taro. Husna ta faɗa wa Yash batun bikin nata. Ummi ko sai faman dariya take mata bayan tana ba wa Yash labarin yadda bikin nata zai kasance. Yash ko da yake bai san wani irin bikin za a haɗa ba, amsa mata da yayi kawai da duk da ya san da cewa bai isa ya hana ta ba, duk da dai ya kasance baya so irin wa'innan bikin da ake yi da babu hujja. Husna ta nemi da Yash ya kamata a ce ya zo, ya ce aiki ya masa yawa, ba zai iya zuwa yanzu ba, amma dai ta san da cewa zai zo nan da ba da jimawa ba. Abin da ya gaya mata kenan. Saboda aikin gidansa na Nasarawa GRA inda za a yi bikin su za su tare tare da Husna. Biki yayi biki, Husna ko ƙananan kaya ta sa, riga da wando. Ummi ko doguwar riga ta sa maroon colour. Ita ko Husna wando ta sa maroon, sai kuma rigarta cream colour. Gashin nan ko da ka gani ka san cewa aronta aka yi. An yi tarin 'ya'yan manya manyan mutane, 'yan siyasa, haɗe da ma manya-manyan 'yan kasuwa na garin Kano. Husna ko babu kunya, haka ta riƙa tiƙar rawa, ta riƙa zagewa tana tiƙar rawa a gaban iyayen nata. Wai ita ji take kamar tana ƙasar Morocco, domin Husna 'yar casu ce sosai. Islam ko Ta ma ƙi zuwa, tana ma famar da haddanta. Nan wajen biki ko an yi rawa, an cashe, an zuba kuɗi, wanda ya kasance manya-manyan 'yan siyasa suka ga Husna da wannan shigar sai lashe baki suke, wanda ko tuni sun nemi lambarta, wasu ko sun yi wa babanta magana kan cewar aurenta za su yi, ya ce ai ya mata miji. Ita ko Ummi don ɗan wani mai kuɗi ta samu mai suna Kamal. Husna ko bayan ta yi hotuna masu kyau wanda ta kasance a gurinta bata taɓa yin irinsu ba. Haka ko bata ɓata lokaci ba, bayan ta yi wannan hotunan ta turawa Ayyan. Ayyan ko nan ɓangaren sa yana latsa wayarsa ya ji saƙo na shigo masa. Haka ko ya buɗe ya fara ci karo da hotuna na tsiraici. Don wannan shigar tata za a iya kiran shi da tsiraici saboda kayan sun matse ta sosai. Ranshi yayi matuƙar ɓaci. Cikin fushi ko ya kira ta, bata ɗaga ba sabida suna ta faman sallama da baƙi. Ranshi bai gama ɓaci ba sai da ya hango Husna tana ta tiƙar rawa a nan TVC News. Abinka da 'ya'yan manya, komai sai an yaɗa shi a duniya. Haka ya ci gaba da kallonta yadda take ta sheƙa rawa cikin shiga wacce bai dace ba, jikinta duk a waje. Rufe idonsa yayi cikin ɓacin rai. Kansa ya ji yana juya masa. Tashi yayi daga falon ya dafa hannu a kansa. Haka ya shiga cikin bathroom ɗinsa. Daidai lokacin kwanciya yayi kan gado, idon nan ko duk a lumshe, ya kasa buɗe su. Sai ga kiran Husna, da alama ta ga miss call ɗinsa ne. Haka ko tayi ta kira kusan miss call shida, amma babu alamar za a ɗaga wayar. Ɓangaren Aiman ko bayan ta kira ta kira bai ɗaga ba, tashi yayi ya ɗauro alwala ya jero nafilarsa, ko Allah zai sa shi ya ji sauƙin abin da ke damunsa. Haka ko aka yi. Bayan ya idar da nafila, haka ko ya ɗauko littafi mai tsarki, wato Alkur'ani mai girma, ya fara kira'a nan cikin Suratul Tauba. Bayan idarwansa ke da wuya, ya ji duk bacci ke damunsa, ya ji duk wata matsalarsa ya wassake. Dama an ce shi karatun Alkur'ani yakan ɗauke damuwa. Tashi yayi yayi shirin bacci, ya je ya haye kan gado. Cikin minti 2 ko bacci yayi awon gaba da shi. Islam ce cikin shigarta na kayan islamiyya ta fito falon. A nan ko ta tarar da Husna zaune tana faman latsa wayarta, da alama dai game take yi, wato na Candy Crush, domin Husna ta kasance mayyar wannan game ɗin. "Anti, na tafi," cewar Islam. "To asararriya, a dawo lafiya." Islam bata ce komai ba, domin ko idan dai dan sabo ne ta riga da ta saba. Ummi ko har sun daidaita da Kamal, ya so a yi bikin nasu, amma kasancewar amincin da ke tsakanin mahaifin Husna da na Ummi, hakan ya sa aka sa ranar tare da na Husna. Anti Bilkisu ce ta yi sallama tare da mijinta daidai sanda ta shiga. Mina ko da Ayyan suna ta sai karatu suke yi domin gabatowar musabaƙar su. Mina ce ta fara ganinta, ta yi saurin daka tsalle tana faɗin, "La anti." Haka ma ɓangaren Ayyan, Mina tana faɗin haka ta yi saurin juyawa ta ga antin nasu. Haka ko ba su tsaya gaida ta ba, suna ta faman, "La anti, ina Fabil da Amrit?" Wato 'ya'yan Anti Bilkisu ne. Umar, wato mijin Anti Bilkisu, cewa yayi, "Ni dai wariya ake mun ko kamar ba a ganni ba." "La uncle," cewar Mina. Umar ɗan uwa ne ga Mina, wanda ya kasance yana zuwa gurin maman Mina, hakan yasa suka haɗu da Bilkisu. Cikin raha da dariya suka shiga gun Mami don su gaida ta. Sai Mami ta ce, "Ina 'yan jikokina, suna gida lafiya ko?" "A lafiya lau, alhamdulillah Mami, suna nan lafiya ƙalau, saboda yawan fitinan su ne yasa ban zo da su ba. Daman na zo ne," cewar anti. "Daman na zo ne mu yi wata muhimmiyar magana."
Mami ta ce, "To Allah dai ya sa lafiya." Umar ya ce, "Amma ni zan fara da tawa tukunna. Dama so nake Mami, Ayyan da Mina su rubuta jarabawar su, wato na SS3 a SS2 a nan aji biyu da suke. Domin na so su fara karanta karatunsu na matakin digiri kafin su yi aure. Kin ga ko Mami, kafin lokacin suna da shekara. Domin ko Mami, a nan BUK akwai wani abokina zai iya taimaka musu wajen samun admission. Amma zan so ne shekarar su ɗaya ta ragu, saboda kin ga fa Mami, girma suke yi, amma a ce wai har sai sun je SS3 kafin nan za su fara karatunsu na digiri. Kuma kin ga fa yanzu an kusa rubuta JAMB, WAEC da sauransu. So nake a musu registration. Domin Mami, wallahi wannan dama ce sosai, kuma na ga suna da ƙoƙari sosai, shi yasa." "To masha Allah," cewar Mami. Anti Bilkisu ko cewa ta yi, "Mami, nan da wata ɗaya akwai wani program da za a fara, kuma za a yi shi ne na wata ɗaya. Kuma na cika musu form ɗin, domin form ɗin online form ne ake cika shi. Saboda na ga yana da matuƙar muhimmanci sosai domin koyon yadda za su yi zamantakewa da mazajensu bayan sun yi aure, saboda bai dace a ce kullum karatu ba su san ya za su zauna da mazajensu ba. Da zan so ne a ce sun zo gidana sun koyi wasu abubuwan, amma gaskiya saboda su Amrit ba za su bari su koyi wani abun ba." "Eh, haka ne, amma na ga sun iya komai ai," cewar Mami. Cewar Anti, "Ai Mami, zamani ya sauya sosai. Ya kamata a ce an yi amfani da zamani su san wani abu na zamantakewa kafin su shiga gidansu." "Eh, gaskiya ne, kin yi tunani mai kyau. Mami, ai duk wacce ta shiga Amnes Foundation daban take cikin mata. Domin ko daga girki, iya kwalliya, kisa, kisisina, tarbiyya, tarairaya, babu wacce ya mace ba za ta iya ba. Sai dai idan ba ta da kwakwalwan ɗauka ne." Kuma program ɗin iyakacinsa wata ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata da wannan labarin namu, sai mun haɗu a kashi na huɗu. To sai kun fa yi haƙuri, sai mun haɗu a ci gaban labarin domin samun. Kada ku manta ku riƙa danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shirye ma duk sanda muka ɗaura. Mun gode.